الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي. أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله. فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, ta sanya wa'azin jiha a wannan gari mai albarka, garin Durbawa, Kware Local Government, a yau Asabar 1 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake yau 13 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024. Muna tare da iyayenmu malamai gima-gima, shirga-shirgan malamai, waɗanda suka dage Allah ya datar da su, suka yi ta ƙoƙari wurin yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun da ƙurciya, tun babu gemun har ya fito, tun yana baƙi ƙirin har ya koma fari ƙal, ana wa sunna aiki. Wayannan iyayen namu, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, zuri'a su Allah ya ƙara mata albarka. Aikin da suka gabatar, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ya sa a mizanin hasanat nasu. Mu da muke tasowa, Allah ka ba mu ikon koyi da su, Allah ka sa mu yi don neman yardarsa. Muna tare da babanmu shugaban majalisar malamai, Imam Sheikh Umar Maidan Mashagari, Allah ya ƙara mu rayuwar shi da tamu albarka. Muna tare da babanmu a Sheikh Imam Abubakar Usman Baliyo. Muna tare da sakataren majalisar malamai, Dr. Abdullahi Yunus. Sunna in baka yi ba wuri kenan. Allah ya ƙara ma dokta lafiya da imani. Muna tare da Dokta Aliyu Umar Sharo Gwadabawa, ga ƙarhi ga sunna. Idan ka zo ta karatu, alhamdulillahi wala nuzaki alallahi ahadan. Idan ka ce a buɗa da dokta ya ja hannu, sai dai ka ba mu Allah, babu abun da ya rage sai dai ka ce dokta na tuba ga Allah, na bi sunna. Allah ya ƙara ma dokta lafiya da imani. Muna tare da malaminmu a Sheikh Abdulrahman Sani Mai Tawul, wato no nonsense, ko ka yi sunna ko ka kauce. Allah ya ƙara mu malam lafiya da imani. Muna tare da babana dattijon arziki, dattijon albarka, Imam Usman da Bagin Ardo, Allah ya ƙara mu baba lafiya da imani. Muna tare da sauran iyaye masu albarka, su Imam Almadini, su Imam, su Imam, su Imam, ga sunan dai Birjit, Allah ya ƙara mu rayuwarku da tamu albarka. A gehen iyaye na 'yan agaji, muna tare da babana difiti na 'yan agaji, Baba Isiyaka Jibril, wanda ake kira da 21 committee na Izala. To gaskiya tsakani da Allah, shi baba ya wuce 21, ya kai 51 committee na Izala. Shi gaba ɗaya rayuwa ta Izala ta, duk inda ka gane shi harkar Izala ka kai shi. Allah ya ƙara ma baba lahiya da imani, tare da takwaransa, abokan aikinsa, su baba Dr. Abubakar da Bande da kuma Usman Dan Ila mai jar hula, mai wa 'yan discipline agaji har da malamai. Don ban taɓa ganin awa malami Discipline ba sai ga Baba Ɗan Ila. Allah ya ƙara mu baba lafiya da imani. Sakataren majalisar 'yan agaji Baba Aliyu Yabo, shi ma muna tare da shi, da sauran dai malamai su Buhari Bazza, Imam Hamisu, su Sautul Huda, Manara TV, hadda Khalid direban da ya jawo mu muka zo, ɗan agaji wanda bai gaji ba, su Mainan Sakkwato, ko in ce Mainan Unguwar Rogo, su Malam su Gyara Suleiman, wa'annan 'yan uwa namu gaba ɗaya Allah ka haɗa mu da su aljanna, da sauran 'yan agaji da sauran malamai da alarammomi masu girma. Allah maɗaukakin sarki ya samu yi wannan aiki don neman yardarsa. Ya ku 'yan uwa da iyaye, wai malamai suka ce lokacin abu a yi shi. Muna cikin wata gaba na wani zamani da tarbiyya kullum sai lalacewa take yi. Babu babba babu yaro, cikin gida tarbiyya ta lalace, kan hanya tarbiyya ta lalace, maza samari tarbiyya ta yi karamci, mata tarbiyya ta yi karamci, mazan aure tarbiyya ta yi karamci, matan aure ma tarbiyya ta yi karamci. Ya Allah ka shiryar da al'ummarmu. Babu makawa, idan ana son al'umma ta zauna lafiya, dole sai an samu masu wa'azi, dole sai an samu masu kiran al'umma zuwa ga daidai, dole sai an samu mutane waɗanda suka tsayu domin su karantar da mutane addini, domin su karantar da al'umma haƙƙin Allah, su karantar da mutane sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka babu al'ummar da za ta zama lafiya ƙalau idan ba a samu masu wa'azi a ciki ba. Ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Nu'man bin Bashir radiyallahu an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: mislul qa'imi ala hududillah wal waqi fihi kamasali qaumin istahamu ala safinatin fasara ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha, wa kana alladhi fil asfali idha saqu al-ma'a lam yasqu al-ma'a hatta marru ala man fawqihim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, hadisin da ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce misalin wanda yake tsayuwa akan dokoki da iyakokin Allah, yana tsayuwa wurin ba addinin Allah kariya, yana tsayuwa wurin ganin ya umarci al'umma wurin kare haƙƙin Allah da biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda yake afkawa a cikin sabon Allah, yake taka umarnin Allah, yake karya dokokin Allah, yake taka dokokin Allah. Manzon Allah ya ce kamar mutane ne da suka yi ƙuri'a akan shiga jirgin ruwa. Akan me suka yi ƙuri'a? Ƙuri'ar da suka yi shine wa zai zama sama, wa zai zama ƙasa. Da suka yi ƙuri'a, sai waɗanda suka samu, wasu suka samu sama, wasu suka samu ƙasa. Ana cikin haka sai ya zama na su waɗanda suke ƙasa ba sa da ruwa, idan suna buƙatar ruwa su yi amfani da su sai sun biyo sama. Idan suka hawo sama sannan su ɗibi ruwa su koma ƙasa. Sai suka zo suka ce, to ai abin da ya kamata, ya kamata a ce mu ma mu ɗan tona, mu ɗan hude wanga jirgin ruwa, domin mu ma mu ɗobo ruwa mu rinka amfani da su, domin mi? Saboda kan mu zama muna damuwar waɗanda suke sama da mu. Idan suka hude wannan jirgin ruwa, me zai faru? Za su tsaya gaba ɗaya ko ya za a yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in tarakuhum wa ma aradu halaku jami'a. Idan suka ƙyale su da abin da suka yi nufi cewa bari su tona su hude jirgin ƙasa, su hude jirgin ruwa domin su samu ruwa, manzon Allah ya ce idan suka ƙyale su, to wa'annan gaba ɗansu, da wanda a sama da wanda a ƙasa, za su yi me? Manzon Allah ya ce halaku jami'a, gaba ɗaya za su nitse, za su halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in akhadhu ala aidihim najaw wa najaw jami'a. Idan suka yi riko da hannayensu suka hana su hwasa wannan jirgin ruwa, to za su tsira kuma za su tsira gaba ɗayansu. Amma da zaran ya zamana suka ƙyale su suka huda wannan jirgin ruwa, me zai faru da su? Idan ruwan suka zo suka nitse su, na sama zai tsira? Ba wanda zai tsira. Shi yasa a musulunci yana da kyau kowa ya zama mai wa'azi, saboda ita matsala idan mutum ya je aka samu masu sabon Allah suka yi yawa a cikin al'umma, wayanda tarbiyyarsu ta gurɓace a cikin al'umma, ba a samu masu taro su ba, ba a samu masu musu wa'azi ba, ba a samu masu kiransu zuwa ga Allah ba, to idan fitinar ta zo, da wanda ya jawo da wanda bai jawo ba, da wanda ya san da an kai da wanda bai san da an kai ba, gaba ɗaya musiba sai ta shafi kowa.
Shi yasa idan al'umma tana so a zauna lafiya, dole sai an samu masu wa'azi. Idan ba a samu masu wa'azi a cikin al'umma ba, koyaushe al'umma mu baya za ta koma. Don haka ya ku bayan Allah, wajibi ne ga dukkaninmu kowa ya zama mai wa'azi. Ba wai dole sai ka zama babban mai wa'azi ba, gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai ka zama mai wa'azi. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzon Allah ya ce wanda duk ya ga abun ki, abun da shari'a bata yadda da shi ba, abun da musulunci bai yadda ba, abun da sunna bata yadda da shi ba, abin da Allah madaukakin sarki yayi hani ya aikata, manzon Allah ya ce wanda duk ya gani daga cikin ku, ku jama'ar musulmi, to falyughayyirhu biyadihi, ya kawar da shi, ya gusar da shi da hannunsa. Menene da hannunsa? Shine idan yana da fawa, yana da mulki, yana da shugabanci, yana da mukami, yana da matsayi, yana da faɗa aji, ya yi amfani da duk matsayin da Allah ya bashi ya kawar da wannan munkari, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da ana wannan da matsalolinmu sun ragu. Da wayanda Allah ya ba jagoranci suna umarni da alkhairi, suna hani daga munkari, da al'ummar mu ta shiryu. Amma mafi matsala shine kowa babban burinsa shine ya kai ga matsayi. Da ya kai ga matsayi, menene al'ummarsa za ta rayu da shi ba shine gaban shi ba. Ya Allah ka shirye da al'ummar mu. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu dama, yana da iko, yana da mulki, ya ga ana sabon Allah, to ya kawar da wannan. Idan bai iyawa, manzon Allah ya ce fa bi lisani, sai ya zo ya yi nasiha, ya yi wa'azi. Idan zai wa'azi, zai yi wa'azi ne a bi Allah, kuma zai yi wa'azi ne domin a gane gaskiya. Ba zai yi wa'azi ne don ya ci mutuncin wani ba, ko ya ɓata ma wani suna, ko ya ɓata ma wani rai ba. A'a, zai yi ne saboda an taka umarnin Allah, yana son mutane a zo a gudu tare a tsira tare. Wannan shine ka'ida. Ya zo ya yi wa'azi, ya yi nasiha gwargwado abin da yake iya yi. Manzon Allah ya ce idan hakan bata samu ba, fa bi qalbihi, sai ya ji zafin an taka dokar Allah, ya ji bakin ciki an saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ya ji bakin ciki shi an bata mai ba, a'a, me zai sa ya damu? Saboda an taka umarnin Allah. Me zai sa ya damu? Saboda an taka umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ka'idar. Idan aka taka dokar Allah, ka jiranka ya ɓaci. Idan aka yi bid'a ba ai sunna ba, ka jiranka ya ɓaci. Idan aka taba ka, kai ka yi haƙuri. Wannan ita ce ka'ida. Don haka ya ku bayan Allah, wajibi ne mu tashi tsaye wurin wa'azi, mu tashi tsaye wurin rayar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah a wurare daban-daban ya yi kira ga wannan al'umma, ya gaya mana cewa wannan al'umma ta samu khairiyya ne sanadiyya aiki da alkhairi da hani daga munkari. Allah yake cewa kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am. Walau amana ahlul kitabi
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
minhumul mu'minuna.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kuntum khaira ummatin, kun kasance ku ne mafificiyar al'umma. Babu wata al'umma da ta kai daraja irin ta darajar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa wannan al'umma ta samu wannan daraja? Me yasa wannan al'umma ta samu wannan alkhairi, ta samu wannan matsayi? Dalili guda shine manzon Allah madaukakin sarki ya ce shine ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da alkhairi. Wannan shine abin da yasa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu daraja. Menene dalilin da yasa ta samu daraja? Shine sanadiyar tana wa'azi, sanadiyar tana umarni da alkhairi, sanadiyar tana hani daga munkari. Idan kuka ga wani dan banza yayi askin banza, sai ku ja shi ku mai wa'azi, ku ja shi ku mai nasiha. Idan kuka ga wani yana son ya lalata muku tarbiyyar 'ya'ya, sai ku ja shi ku mai nasiha. Wannan shine sha'irar da ta sa Allah maɗaukakin sarki ya darajanta wannan al'umma. Amma yanzu ka duba ka gani, masu wa'azin kullum karanci suke ƙarawa. Yana da kyau kowa ya zama mai wa'azi. Kakka tsaya su shugaban majalisar malamai sun yi kaɗan, sun yi iya nasu ƙoƙari tun rayuwar tana da tun ana cikin ƙurciya. Kai ma ka zama mai wa'azi. Kowa ya tashi ya zama mai wa'azi. Kowa ya zama ne yana da irin gudunmuwar da yake ba addini wurin kare al'umma, wurin kare tarbiyyar al'umma. Amma da zara an tsaya dole sai manyan malamai, sai wani malam, a abun da ake so kowa ya zama mai wa'azi.
Domin da wannan ne wannan al'umma ta samu ɗaukaka, da wannan ne wannan al'umma ta samu daraja, da wannan ne wannan al'umma ta samu fifiko fiye da sauran al'ummomi. Saboda mi? Saboda kuna umarni da alkhairi, kuna hani daga munkari. Wannan shine aikin wannan ƙungiya mai albarka: umarni da alkhairi da hani daga munkari, sulhunta al'umma, kawo ci gaba ga al'umma, fatan alkhairi ga kowa. Don haka ya ku bayin Allah, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya ba ta shaida cewa ta samu alkhairi ne, ta samu daraja ne, ta samu matsayi ne, ta samu fifiko ne akan sauran al'ummomi sanadiyar suna umarni da alkhairi, sanadiyar suna hani daga munkari. Allah ya ce wa tu'minuna billah, sannan kuna dawwama da imani, kuna ƙara inganta imanin ku. Allah ka inganta imanin mu. Don haka ya ku bayin Allah, wajibi na kowa ya zama mai wa'azi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون وأولئك هم المفلحون.
Wa ulaika humul Allah madaukakin sarki ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wasu al'umma, wata ƙungiya daga cikinku ku musulmai. Menene aikin waɗannan al'umma? Menene aikin wannan ƙungiya? Allah ya ce ya amuruna bil ma'rufi, ya zamana suna umarni da alkhairi. Wannan shine aikin. Yad'una ila alkhairi, suna umarni, suna kira zuwa ga alkhairi. Wa yanhauna anil munkari, sannan ya zamana suna hani daga munkari. Allah ya ce duk waɗanda suka kasance akan waɗannan sifofi, wa ula'ika humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. Ya Allah ka sanya mu a ciki. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abubuwan da muke fama da su a wannan zamani, tarbiyya ta yi karamci. Al'ummar mu kullum sai ja baya tarbiyya take yi. Mata wasu daga ciki babu tarbiyya. Ka duba ka gani, wai ina iyayenmu suke ne? Ka ga yara 'yan mata suna fitowa tsirara. Mata ko yaushe idan suka tashi bukukuwa suna fita tsirara. Idan mata suna fita tsirara, ya za a yi al'ummar mu ta samu nasara? Ya za a yi tarbiyyar al'ummar mu ta gyaru? Matuƙar mata suna hita tsiraici, to babu yadda za a yi al'ummar mu ta zauna lafiya. Shi yasa sanadiyar wannan matsala ne ya zama na zina kullum ƙara yaɗuwa take yi. Dalilin da yasa guda ne shine ana barin mata suna fita tsirara. Don haka ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. 'Ya'yan da Allah ya baka amana ne. Wajibi ne ka kula da amanar 'ya'yan da Allah ya baka. Wajibi ne ka kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya kuke, kuma dukkaninku Allah madaukakin sarki zai tambaye ku akan abun da ya baku kiyo. Don haka 'ya'yan da Allah ya baka, ka sani kiyo ne Allah ya baka, sai Allah madaukakin sarki ya tambaye ka tarbiyyar su. Don haka ya ku iyayenmu, ya ku musulmai, mu ji tsoron Allah, mu gyara tarbiyoyin 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar iyalinmu, mu kula da halin da iyalinmu suke ciki, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan addini, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan riko da addini, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai sa mu ci gaba, wannan zai sa mu zauna lafiya, wannan zai sa al'ummar mu ta ƙara gyaruwa, wannan zai sa al'ummar mu ta samu ɗaukaka, wannan zai sa al'ummar mu ta ƙara samun ci gaba. Me yasa? Idan muka kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Don haka ya ku bayan Allah, mu tashi tsaye ƙwarai da gaske wurin lura, wurin kula da tarbiyyar 'ya'yan da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu. Yanzu ga matsaya nan muna ta fama da ita, muna ta fama da matsaloli daban-daban, ana ta amfani da mu, muna ɓata lokutan mu ga harkar banza, muna ɓata lokutan mu wurin kallace-kallacin banza, muna ɓata lokutan mu wurin kallon series film daga wanga series sai wanga series. Akwai Kwana 90, akwai Gidan Badamasi, akwai Labari Na, akwai da wane ku faɗa min injiya? Wallahi duk kun sani, kin faɗa ne kuka yi. Ka ji wai har da Daɗin Kowa. Daɗin Kowa kan Ƙur'ani, ko ba haka ba ne? Menene Daɗin Kowa, Ƙur'ani ko wancan? Allah ka ba mu ikon riko da Ƙur'ani. Don haka ya ku ƴan uwa masu albarka, mu sani ka ƙi karatun Ƙur'ani, ka tsaya kana kallon Labari Na, don Allah lada nawa ka samu? Akwai lada? Ka ɓata awa guda wurin kallon Labari Na, don Allah me ka samu? Ai billahi lazi, yarinyar nan she's very beautiful, black beautiful.
Gida ga Arewa 24, a nan ne suke ɗaukar darasi, a nan ne suke ɗaukar kalamai. Daga cikin illolin wayannan fina-finai, suna kawo ta'addanci, koya ma yara ta'addanci. Suna daga cikin wannan illolinsu, yana koya ma matasa yadda za su yi su kama zina da juna. Daga cikin illolin wayannan fina-finai, suna koya ma mutane soyayya ta ƙarya, ta ha'inci da yaudara. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu nisanci kallon Labari Na, mu nisanci kallon Izzar So, mu nisanci kallon gidan Badamasi da gidan iskanci da gidan tambada. Mu dawo mu yi riko da karatun Alkur'ani, mu samu lada, mu tsira a gaban Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu.